Abubakar ne suhuba. Abubakar kawai sai ya roki annabi, shin kana nufin in raka ka? Domin kaga in ka ruwa hikimar, in kaga hikimar ita ce wancan hikimar da aka gaya maka, shine lokacin da annabi ya hana shi ya ce kar ka yi hijira. Ina fata kun gane, ita ce wannan hikimar. To sai ce fasa'ala Abubakar suhuba faqala lahum faqala na'am. Sai annabi Bakar ya ce masa ina yadda bi hijiran da kai ha sayyidina Abubakar. Daga nan ne Abubakar, sayyidina Abubakar ya dinga zub da hawaye yake kuka. Na Aisha tace na ga sayyidina Abubakar ya zubar da hawaye, yayi kukan da bai taba yi ba. Yace za mu bar garin nan kenan. Haka suka tattara ina su ina su. Abubakar ya ce ga abin hawa can guda biyu na tana mana dama saboda jiran irin wannan ranar na tanaji wannan abin hawa. Da haka sai ka hau ɗayan hau ɗaya. Ya tattaro su yazo, suka zo suka hau suka fita cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Suka fita shi da sayyidina Abubakar. Sun mahayya rahilatain li safari ma, suka shirya abin hawa dan tafiyarsu. Suka shirya abin hawa dan yin wannan tafiya. Wa ɗayahuma dalilin mahirin li dalilin mahirin, suka ɗauko abin kyauta suka ba ma wanda yake nuna musu hanya abin kyauta suka ba, suka ce ka nuna mana hanyar da za mu je garin Madina. A wannan rana kaga annabi shi ma ya yi hijira daga ina? To duk wani annabi ka je ka karanta tarihin shi, akwai hijira a rayuwarsa, akwai hijira. Annabi Musa haka ya gudu ma Fir'auna. Annabi Isa haka ya gudu shi ma, daga ƙarshe ma aka ɗauke shi barrafa a hullau, aka bar da shi duniyar bakin. Ma'ana babu wanda zai tsaya kan addinin Allah da gaske zai addini bai samu challenges kala-kala ba. Sannan daga ƙarshe idan ka yi nasara, ƙarshe wa'inda ka yi nasara a kansu za su yi yunkurin kashe ka. Ina fata kun gane wannan abin da kyau. Haka annabi Zakariya ƙarshe shi ma aka kashe shi, Yahaya aka kashe shi, Sayyidul Hasu sai wa ga annabawa nan duka duka duba. Annabi Yunusa shi ma gashi gudowa ya je fara cikin ina. Annabi Salihu mai taguwa. Annabi Nuhu shi ma haka dai ya gude hawa, aka yi ruwan tufana. Za ka samu galibi annabawan nan da hijira a cikin rayuwarsu. Allah ya sa mu cika da imani. Al'amarin addini yana da wahala, wallahi yana da wahala. Amma idan mutane suka duba suka ga yadda abin ya kaya da annabawa da kuma waɗanda suka gabace su, za ka ga abu ne wanda yake sunna ce ta Allah. Walan taji da kuma li sunnatin lahi tabdila, ba za ka taɓa samun canji cikin sunnar Allah ba. Sai dai kawai mutum ya tsaya da ki Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ayyukansa. A wannan lokaci bayan sun wannan, wa amarahu an yaji bihima thalathi layali ila gari thawrin. Suka yi umarni ga wannan wanda yake nuna musu hanya da ya tafi da su zuwa gari saurin cikin kwana uku, cikin darare uku. Ya ce kai sada mu gari sau, a nan ne suke so su yada zango su huta kamar su karasa. Bayan haka fa fil lailatin lati azama fiha ala khurujin min baitihi, a wannan daren da annabi yayi yunkurin fita, dan da daddare suka fita, da yayi yunkurin fita daga gidansa, taffa shabbanu quraishin haula dari, sai ga wa'innan da aka ba su kwangilan kashe manzo Allah sun zo sun yi zobe ma gidan manzo Allah. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bidakhili, annabi kuma yana cikin gidan bai kai ga fitowa ba. Suka zo suka yi ma gidan zobe. Kaga wani kuma hukuncin Allah, annabi yana ciki sun zo domin sun ba a ce musu shiga ba. Kasance su ta'addancin su na wani lokaci ba irin da wani lokacin, inda na da ne za a ce ku shiga ne ku kashe shi. Amma da yake su suna ganin hurumin cikin gidan mutum, ba a musu umarni su shiga ba sai in ya fito. Suna ganin hurumin shiga gidan mutum lokacin, suka tsaya suna jiran fitowar shi su mishi dukan mutum da ya saka kashe shi. Falamma ja waqtul khuruj, yayin da lokacin da annabi yayi zai fita da shi da Abubakar, amar rasul bin ammihi aliyan bin naumi ala firashi. Sai annabi sai ya kira Sayyidina Ali, sai ce kaga nan gadan kwanciya na ne, hau ka kwanta karfa da mayafi, hau ka kwanta karfa da mayafi, li alla ya shukka ahadun fi wujudi. Me hikimar haka? Saboda kar wani ya shigo ciki ya yi shakkan annabi bayana, domin duk wanda ya zo ya ga mutum da bargo kuma ya ga kuma katifa manzo Allah ne, Shimfiɗa manzo Allah ne, ya san manzo Allah ne a wajen, dan ya san ba wanda zai kwanta wajen wa inda annabi ke kwanciya. To shi kuma annabi wayan da ya musu kenan, sai ya kira Sayyidina Ali. Kai ka san wannan umarnin da aka masa Sayyidina Ali umarni ne na mutuwa kawai, domin komai zai iya faruwa da shi, domin sun ga dama sun gan shi a kwantan su sa takobi su daddatsa shi. Amma tare da haka Sayyidina Ali bai ji wani abu akan haka ba. Cikin sauri Sayyidina Ali ya hawa ya kwanta bi baiti, cikin gidansa, wa amarahu an yarudda amanatin da nasi ila ahliha. Cikin wannan daren ne annabi ya ɗebo duk kayayyakin jama'a da ake bashi ajiya. Ka duba fargima mun irin na mutanen nan, duk garin nan ba wanda suka yarda su ba ma ajiya in ba manzo Allah ba, amma kuma da shi suke faɗa. Domin hatta lokacin da suka zo za a kashe shi akwai ajiyan su awa a hannunsa, domin sun san duk wanda aka ba ma a garin Maka zai iya yiwuwa ya ci, amma annabi ba zai ci ba. In ka ba mu annabi abu yadda ka bashi haka zaka zo ka amsa. Shine ya ɗebo kaya ya ce masa Sayyidina Ali, bayan kwanciya da zaka yi akan gadona, to ga wa'annan kayan, idan Allah ya sa mashi shi sun zo ka ce na ce a ba su, gashi nan ka ba mu kowa nashi, wannan na wani ne, wannan na wani ne, wannan na wani ne, wannan na wani ne. Abinda annabi yake kenan yi ma Sayyidina Ali wannan ke, domin wannan firashin mauta ake kiranta, inda an Sayyidina Ali ya kwanta gadon mutuwa kenan. Da aka yi haka sun makaraja ala a'da'ihi, annabi kawai su ya fito, amma ba tare da ya san cewa suna wa ba, suna ƙofar gida ba. Yana fitowa ya dinga karanta wannan ayar, waja'alna min baini aydihim bi, domin annabi a hayana zaka ji karatu na fita a bakin sa. Yana fitowa yana karanta wannan aya, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim bi sadda fa agashaynahum fa hum la yubsiruna. Muka sanya tsakanin su katanga ya zama ba sa ganin sa. Waja'alna min baini aydihim sadda, muka sanya tsakankanin su sadda wani katanga, wa min khalfihim, haka ma da baya muka sa katanga shamaki. Fa agashaynahum, Allah ce sai muka rufe idanuwansu, fa hum la yubsiruna, ba sa ganin kowa. Da annabi ya sa kafa zai fito yana karanta wannan aya, kawai sai bacci sai ya kwashe kowa, sun gaji da tsayuwa har bacci ya kwashe su, ba wanda ya motsa cikin su, kowa na ɗiban bacci. Annabi ya fito ya gansu kowa na bacci da takobi a hannunsa. Fa alqallahu an-nawma alaihim, Allah ya jefa musu bacci. Falam yarahu ahadun, ba wanda ya ga annabi cikin su, ba wanda ya ido bi da annabi. Sun matakabala ma Abubakar, annabi ya ce Abubakar zo mu tafi, suka fuskanci garin Madina, an basa can suna sharar bacci. Wasara hatta wasala gara saurin, har sai da suka isa gara sauro, wannan kogo ta sau. Waqtaba fihi, sai suka ɓoye cikinsa. Ba shine mai burda yake kawowa cikin waƙensa ba, ya waƙe manzo Allah da wannan tafiye, ya ce wasidiqu fil gari wasiddiqu lam yarima, ya ce wa hum yaquluna ma fil gari min arami. Yace wasidiqu fil gari, gaskiya ne a cikin kogon, wasiddiqu da mai gaskatawa lam yarima, ba wanda ya gansu. Wa hum yaquluna ma fil gari min arami. Anan sidiqu shine manzo Allah, wasiddiqu shine sayyidina Abubakar. Wa hum yaquluna ma fil gari min arabi, suka ce ba komai fa a cikin kogon nan, don sun zo suna tafa ba wuri wuri da idanuwa, suka ce ba kowa ba. Annabi yana kallon su, Abubakar yana kallon su. Da suka zo waqtaba fihi, suka ɓoye a cikin wannan kogo. Bayan sun ɓoye, me ya faru? Ya lokaci yake? To na san lokaci ya kamata mu tsaya na. To yanzu mun tsaya akan cewa annabi yanzu sun tafi sun shiga cikin ina? Kogo. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu jimbe ya kaya, sun fito daga kogon sun tafi ko ba su fito ba, me ya faru, ya ake ciki, sun biyo su. Shi kuma Sayyidina Ali da ya kwanta a gadon mutuwa, ya aka kare? Su da suke bacci ya suka kare? Allah ya kai mu sati mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.